Yau ga 'ya'yanmu, saboda tsabaragen ba ma neman ilimi akan abu. Gashi mun waye gari, 'yarki, 'yata, 'ya'yanmu na musulmi. Mun washe gari ga su tsirara a social network, a TikTok. Ga 'ya'yanmu na musulmai, haihuwan uwa uba, ga su tsirara a TikTok. Ke sai an gaya miki? Sai wa wannan abun masifa ne da bala'i? Ba su ga, wallahi billahi ba su ga bala'i ba tukunna. Akwai lokaci ke da kike ruwa rawa a biki, na rantse miki da Allah, kike fitsaran nan, akwai ranar da zaki zo kina kuka da kin sani da baki ba. Wallahi yana zuwa. Banda lalacewa, nawa za a baki ke uwar 'ya'ya, uwar al'umma, musulma, da kimarki da darajarki da martabarki? Me zaki da wannan abun na Yahudu da Nasara, ki wa kanki tsirara a waya? Me zai baki? Tsakani da Rabbal Izzati, me zai baki?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa a irin wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci da muke ƙara kawo muku a muhimman saƙonni waɗanda suka ƙunshi tunatarwa da kuma ƙara faɗakar da al'amura da kuma fito da al'amura fili dangane da abubuwan da malamai suka gabatar da kuma abubuwan da sukan kawo mana ci gaba a rayuwa da kuma addinin mu gaba ɗaya. Yan uwa masu daraja, idan yanzu ka fara kasance da mu a wannan kafa mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka kuma danna mana ƙararrawa, domin hakan yakan taimaka wajen ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku irin waɗannan shirye-shirye. Yan uwa masu daraja, a yanzu ƙarin haske ne za mu yi dangane da wani bidiyo da muke so ku saurare shi. Idan kun saurare shi, daga bisani kuma sai mu kawo ƙarin haskenmu wadda muke fahimta dangane da abubuwan da mata malamai suke fito da matsaloli wanda ya shafi rayuwar mata. Kamar yadda muka sani, mata suna tare da akwai tarin matsaloli a ɓangaren jinsin iyaye mata, wadda yawanci su 'yan uwa mata ɗin sun fi kowa sanin irin waɗannan matsaloli na junansu, musamman abin da ya shafi jininsu da yadda yake ɗaukewa. Wasu kuma suna kwaɓa al'amura saboda jahilci ko kuma kace rashin sani ko kuma rashin wanda zai karantar da su a kusa. Wasu kuma alhamdulillahi sunan iya ne suke ta ƙoƙarin fitowa kuma suna ƙara karantar da wanda ba su iya ba da kuma tunatar da wanda suka gafala, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka tunatar, domin tunatarwa tana amfanar da mumini. Muna addu'a Allah yawaita mana ire-iren su wajen ƙara fitar da matsalolin mata, ana musu nasiha, ana ɗora su akan daidai, wadda wasu matsalan namiji ba zai iya warwarewa ba, su mata da kansu ya kamata su zauna su tattauna, su faɗakar, su kuma faɗi irin matsalolin da yake faruwa a tsakaninsu don a gyara, a gudu tare a tsira tare. Mu saurari wannan gajeren bidiyo, kafin nan daga bisani sai mu yi ƙarin haske akan abin da yake tafe da mu.
Mutane ne da duwar watsu masu tsaron wannan wuta, ya ce mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wallahu subhanahu wataala. Ba kya tsoron wannan ranar? Ubangiji da ya halicce ki shi yake baki warning. Ba kya tsoron wannan ranar? Sai ujula, kuɗin da ba zai kai mu ko ina ba, daga ke sai faran alawayyo. Kin kasa riƙe miji, kin kasa riƙe yaya, sai an yi magana su riƙa cewa ai mazan ne kaza, ai mazan ne kaza. Wani irin miji kika aura? Tambaye kanki. Lokacin da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je istihara, kin yi istiharan ne? Kin yi ne? Kina nan love bird, kina nan wallahi in ban aure shi ba mutuwa zaki mutu mana. Kin je kin ɗebo ɗan iska, kin je kin kawo as miji. Bayan kin gama kawo shi kuma ya zo yana walfaki a gida, kuma kina ta cewa wallahi Malama Juwairiya ku riƙa wa'azi akan maza, ga wa'azi akan maza. Wallahi mu gyara, akwai aiki. Ƴaƴanki tun kafin ki aure koya musu su riƙa addu'a Allah ya ba su mijin aure na gari. Yi musu training, Allah Ubangiji ya ba su mijin aure na gari. Gaya musu Allah ya tsare mana su, ya tsare imanin su, Allah ya musu albarka. Za a tafi makarantar nan, kira su ku dan shafa da safe, kira su a shafa, a ɗaga hannu, kina addu'a kullum. Ɗana, ina da yaron da ya tambaye ni, ya ce malama, ya ce mun, "Mommy, dan Allah kullum sai ki dinga yin addu'a ki ce wai Allah raba mu da luwaɗi. Mene luwaɗin nan?" I will have to answer, dole in answer. Sai na gaya masa, na ce abin da ake nufi da luwaɗi shine mutum ya ɗauki wanda zai yi fitsari ya sa wurin kashi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kyamace shi, ya san mene. So next yana da idea, ke ko ba za ki ba da idea ba. Yanzu bara ilimin yanzu fa is compulsory, dole yanzu ki duba, saboda tsabaragen lalacewan ƴaƴanmu ba san me muke yi ba. Al'auran ba a sani ba ai. Kina gani kamar wasa ne. Yau ina za ki san ƴar Arewa, wallahi ni na san wanda ya bada labari, ya ce za a je fim ne lokacin, ina irin su lokacin zamanin dada ɗin da ake fim ɗin nan, su Kasimu Yero and What a View, dada ɗin nan fa, dada ɗin da ba fara wannan shiri ta fim ɗin ba. Lokacin suka je gidan karuwai, suka je za su je su ɗauki mace za ta zo ta musu wasan kwaikwayo. Gidan karuwai aka je, da aka je ɗaukanta sai ta ce za ta musu, sai ta ce, za ki je yanzu, ki je ki, ke yar iska ne, me zai kai ki? Kuna ganewa? Me zai kai ta? Yanzu an ina ba da example kenan mafi karanci. A gidan karuwai take, amma an ce ta je ta yi wasan kwaikwayo, tana ce, ke karuwa ce, ke yar iska ne, me zai kai ki? Muna ganewa? Yau ga 'ya'yanmu, saboda tsabaragen ba ma neman ilimi akan abu, gashi mun waye gari yarki, 'yata, 'ya'yanmu na musulmi, mun washe gari ga su tsirara a social network, a TikTok. Ga 'ya'yanmu na musulmai, haihuwan uwa uba, ga su tsirara a TikTok. Ke sai an gaya miki? Sai wa wannan abun masifa ne da bala'i? Ba su ga, wallahi billahi ba su ga bala'i ba tukunna. Akwai lokaci ke da kike ruwa rawa a biki, na rantse miki da Allah, kike fitsaran nan, akwai ranar da zaki zo kina kuka da kin sani da biki ba. Wallahi yana zuwa. Banda lalacewa, nawa za a baki ke uwar 'ya'ya, uwar al'umma, musulma, da kimarki da darajarki da martabarki? Me zaki da wannan abun na Yahudu da Nasara, ki wa kanki tsirara a waya? Me zai baki? Tsakani da Rabbal Izzati, me zai baki? Yau ga sunan su sun zo suna kuka da kansu, abin duniya ya faru. Wannan ta fitar da nata, wannan ta fitar da nata, a fitar da wannan, a zo da wannan. Ke idan kina da kunya, kin san darajar jikinki, na rantse miki da Allah, ko da ta yi ba za ki iya fitar da shi ba. Domin ni, as far as I'm concerned, duk wacce macen da ta yi amfani da wannan, ba ita ta tona wa ta asiri ba, kanta ta tona wa asiri, don abin da yake jikinta kar kaf yana jikinki. Idan kin ɗauka kin cuce ta ne, baki gama rayuwa ba tukuna, baki san yadda zai kaya. Kuna da 'ya'ya, kuna da jikoki, kuna da dangi. Matsala ce, matsala ce babba. To nasu kenan. Ke matar aure, ina ga soyayya? Haka mijinki zai zo ya ce wai yana wani gari, wai ki ɗauki hoton tsareci da ke da babanki da nashi ne suka hada suka yi wayan? Iyayenku ne suka yi wayan? Ke da shi kuka yi wayan? Ku ne kuka yi wayan? Na rantse miki da Allah, ki rubuta ki aje, akan wannan gwara ya sake ki. Akan wannan ki rubuta, ɗauki tsiraran ki, wai mijin auren ki, ki tura da bai san darajar ki da kimar ki ba. Na rantse miki da Allah, gwara auren ki ya mutu. Domin bai san me ake nufi da tsareci ba, bai san darajar ki ba, bai san ke uwar suwaye ba ne. Sannan ba huruminsa ba ne, hurumin ubangijinki ne. Tsarecin ki hurumin ubangijinki ne, mahaliccinsa. Ba shi da hurumi a wannan. Wai soyayya, soyayya ce wannan? Ya zama dan iska a gari, yana so ya zama da yar mutane yar iska? In ba yana so ya zama da ke yar iska ba, yaya shi ba zai ji kunyan wannan abun ba? Ki tube tsirara yau ga ba su da kunya. Ki gani wai ai mijina ne, komi ki ce miji, ke baki san hakkin Allah ba? Za ki je ne miji ya aure ki, ki je ki yawa, muna maganan haila ne. Za ki je ne miji ya saki ya, kina auren shi, ya zo ya ce wai in bai sadu da ke da haila ba kin yi kaza. To bar ki jin gaya miki yau, in baki sani ba, duk macen da ta sadu da mijinta tana haila, duk mata da ta sadu da mijinta tana haila, akwai fine ɗin da ake biya, akwai kuɗin da ake biya. Da na ji ko shekara 2 ne, shekara na san dai 100,000 ne da wani abu. Kika kuskura kika samu da mijinki, wallahi sai kin biya diya, sai kin biya. Muna ganewa? Sai kin biya. Hurumin ba Allah ba ne ya ce wa yasalunaka anil mahid, ya ce qul huwa adhan ko fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan Annabi sallallahu alaihi game da me haila, kika ce musu kazanta ne, ku nisanta matan ku lokacin da ke haila. Amma ke kin ce mijinki ne, mijinki ubangijinki ne, ubangijinki ne. To abin da muke faɗa kenan kullum, kin je kin ɗebo ɗan tasha kin ce miji ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. To babu addinin, kin kama yana danne ki a lungu, yana peck, yana runguman ki anyhow, kin ɗauka ke wanda kika yi aure garanti din ma. Ki je ki ga yadda ake fama da maza, amma ko ba komai da ya san ke ba yar iska ba ne, kuma kina da gadara a gaban 'ya'yanki. Wallahi a gaban 'ya'yanki kin san dai ba wani ba ne ya miki lalata a waje, da gadaran ki lafiya kalau, kin san wannan.
Amma kin je kin zauna wai mijina. Ku sani fa, hakkin miji daban, hakkin Allah daban, hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam daban, hakkin iyayenki daban, hakkin kanki daban. Baki san wannan ba, akwai matsala. So that's just the plain truth. Dole mu gyara, dole mu gyara, saboda tsabaragen wawanci irin nan ba shine ba sun fita an yi TikTok. Mutane masu hankali suna using TikTok su yi kuɗi. Masu hankali TikTok ɗin nan kuɗi suke using su yi da shi. Amma namu ana buɗe tsareci sai gulma. Wai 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 a ce miki wai queen of update, ko queen, ko mene, king of update, ko special update. Eh, a kai ne update. Duk wani gulma kai kake kawo shi. Ya ka mutu ka bar wannan mutum da wannan layin da masifa, me zaka ce wa mutane? Ƴaƴanmu duk ba su suke TikTok din ba. Ki je ki bar yarinyan ki da waya ki ga ikon Allah. Ki bar ta da waya ki ga ikon. Na rantse miki da Allah, ta gama lalacewa cikin ɗaki under your roof. Tashin hankalin ki ne wannan abun. Wannan abun da kuke ganin shi, irin illar da yawa mutane na da yawa. Wannan abun da kuke ganin shi, kina ganin yarinyan ki tana zuwa islamiyya, ustazi an gama da ita tuntuni. Tas an gama da ita. Kin zauna baki san pin din ba ma, baki san komai ba. Kina karatun ne? Eh mama, tana miki haka. Wallahi tana ta tura miki baki, ba karatu take ba. A gama bibiyanta, a gama bibiyanta, ana ta fama.
To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuka ji malama ta gabatar da waɗannan kalamai, wadda abin takaici ne ka riƙa ganin 'ya'yan musulmi suna riƙe waya wadda babu wayewa a ciki. Muna da musalsalu da dama kamar yadda malama ta faɗa, kuma tabbas akwai yara da yawa waɗanda suke yaudaran iyayensu. Zaka ga sun riƙe waya, suna tare da waya, amma har ga Allah barnan da yake cikin wayar yana da dama, barnan yana da dama, wanda sun wani ya buɗe wayar wata ma sai hankalinsa ya tashi. Wadda bai tsaya ga matan aure ba, bai tsaya ga mazaje ba, bai tsaya ga 'yan mata ba, bai tsaya ga abin nan ba, dukka ɓangarorin su mata suna da sakaci sosai gaskiya. Wadda waya kuma gaskiya babu sirri. Wani lokaci za ka yadda da mutum ko ka ɗauki abu da waya ka ce za ka sake a duniya ko ka yi posting, kuma alhali ba haka ba, kuma zai zamo cewa ya fita. Wannan abin takaici da yake faruwa, abin baƙin ciki, abin ɓacin rai, abin takaici, wadda za ka riƙa tunanin ma waɗannan ma ina ma suka dosa ne ma tukuna, ina ne ma suke so su isa, me suke so su nuna wa al'umma, me da su samu, kuɗi ne aka mata alkawari ko a wani abu ne. Wadda tarbiyya dai alhamdulillah yanzu sai dai addu'a gaskiya. Yana da kyau iyaye su yi ƙoƙari in kun ba wa 'ya'yanku waya, ya zamo cewa lokaci bayan lokaci kuna bincikan ya yanayin ɗabi'ar riƙe wayar su take ciki. Amma idan yarinya tana jin karatuttuka, tana jin wa'azi, tana assignment na makaranta, tana abin da ya kamata, wannan babu laifi. Amma yanzu tarbiyya ya dawo abin takaici, wadda yanzu kun ji a kalaman malama yadda ɗanta ya tambaye ta menene ake nufi da luwaɗi, ta fito fili ta gaya masa. So yana da kyau mu cire kunya a wasu abubuwa, mu fito mu cire kunya, mu koyar da 'ya'yanmu mata da 'ya'yanmu maza addini. Ba wai mu riƙa yin abu da ka ko a ce a ni ina jin kunya. Kina uwa, yarki ta fara al'ada, baki san ma ya zaki yi ki gyara ta ba, sai dai ki kai ta wani wurare. Mu a nan wuraren mu akwai abin da ya faru da wani bawan Allah wanda ya yi aure, yana yin aure, kwana da ya a ɗakinta sun samu alaƙa ta ma'aurata, an yi saduwan aure kenan. Gari ya waye sun makara, yana ƙoƙarin irin da sassafe ɗin nan, gashi kuma yana ganin bai yi wanka ba, bai kuma san yadda ake yin wankan janaban ba. Nan take tashi matar ya ce maza ki je gidan wance a makwabta kenan, ki tambaya mana ya ake yin wanka kaza. Ita ma ta tashi ta tafi, kaga shi bai sani ba, ita ma bata sani ba. Aka tafi gidan wannan tsohuwa ake tambayanta cewa ya ake yin wankan kaza. Nan ne aka yi salati aka sallame, wadda har maganan ta ɗan fita mu ma muka ji. So kaga abin takaici a ce irin wannan kaya aure, matarka bata san abin da take yi ba na abin da ya shafi wanka, shi ma bai san abin da yake ba, an yi saduwa wani irin wanka ake yi. Kaga kenan da take zaune a gida take zaman al'ada, take jinin al'ada, wani irin rayuwa ta yi, me ta yi, me take yi na wanka? Shi da yake baligi in yi mafarki me yake yi? Ashe duk ibadan kwaba ake. Nan take wannan baiwar Allah aka zo zuwa ga waɗanda ake ganin almajiran ilimi ne don a karantar da su wannan matsala, kuma aka karantar da su wanka da yadda ake yin wanka, da yadda ake yi idan an yi saduwa, da yadda wankan yake ma, duk aka yi bayani. Alhamdulillah, Kuma suka ɗauka. To waɗannan ma waɗanda ma suke jin tsoron Allah kenan suka ce bari a je a koya. Wasu mursisi suke yi, su je su yi kwaɓansu a bayan gida, su je su yi shirman da dasi. To amma malamai mata sun fito suna irin bayyana irin waɗannan. Wani lokaci ka ji wasu suna kalaman da bai dace ba, ana ba su da kunya, a kalamansu yayi nauyi. A dole sai an cire kunya in dai za a koyar da fiƙihun ibada. Wallahi abin da ya shafi jinin al'ada, wankan janaba, wankan tsarki, dole sai an cire kunya. Wallahi inda a ce ba don nuna tsiraici ba kyau ba, da ya kamata kowace uwa in ki ta zama baliga, ki bi ta ki ga ya take yin tsarkin, ya take gyara kanta. Ku riƙa bi, a riƙa bincika, ana kwaɓa sosai. Wannan ma a birane kenan, ina ga an shiga ƙauyuka, an shiga wuraren da suke lungu, nan ma birane kenan inda ake samu akwai karatu, akwai malamai. Allah Ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya samu dace akan daidai. Abin da ya zamo daidai, Allah Ta'ala ya samu yi tarayya da ku a ladan, wanda ya zamo kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.